Idan har yin abubuwan kirki da jajircewa wurin taimakon al'umma da tsayawa tsayin daka wurin sauraron al'umma shine symptoms ɗin da yake nuna cewa mutum yana da interest akan hidimar siyasa, ina tunanin cewar to mu gode ma Allah, Najeriya ta fara canza salo, ma'ana an fara samun mutanen kirki suna da interest akan al'amarin siyasa. So dan mutumin kirki yayi abin kirki, an kalli abin kirkin shi, kuma an ce ya zo a bashi ikon riƙe wasu al'umma, ina tunanin wannan ba laifi ba ne. Abin da mu muke kallo ko a lokacin da mutane ba mai talakawa suke so ake kallo ba. To amma tun da har ita jam'iyyar ta yi noticing cewa okay, mutane suna fakewa da farin jini da soyayyar da talakawa suke ma jam'iyyar APC, to kawai bari su yi karfa karfa, kawai mutum na zaune cikin falon shi ya zo kawai ya ce wane za a yi wuri kaza kaza wane, saboda kila ko in ana hidima kana yin billboard nashi ko kana zuwa kai, mutane sun bata da talakawan da ake wakilta, sun zo cikin Katsina sun tare, suna ƙoƙarin kulla connection da mutanen da suke ganin cewa su za su iya ba su mulki.
Ranka shi daɗe, da farko za mu so ka gabatar mana da kanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Comrade Umar Lawal Labo Jibiya. Ni ne mataimakin shugaban gidauniyar Akensi Foundation, sannan kuma at the same time ni ne mai magana da yawan wannan ƙungiya, wato spokesperson.
Ita kanta wannan gidauniyar ma dai, mene ne ma ayyukanta?
Ita wannan gidauniya an ƙirƙira ta ne, ko kuma an ƙirƙire ta ne ƙarƙashin kulawar wani matashi wanda aka fi sani da Honorable Abdulhakim Aliyu Sani, wanda ake makirari da ƙaramin tsuntsu da babban gida. So wannan matashi a tunanin shi na ƙoƙarin taya za a yi ya taimaki al'umma, musamman masu ƙaramin ƙarfi, ko kuma taya za a yi ya taimaki al'ummar da ya fito daga cikinsu. Wannan dalilin ne yasa Abdulhakim ya zauna ya yi tunani, ya ga cewar ya dace ya yi creating ita wannan gidauniya, domin ta hanyar wannan gidauniyar ne kaɗai zai iya mu'amalantar mutanen da suke buƙatar tallafin shi, sannan kuma zai iya gano mutanen da zai iya taimaka. Ma'ana dai an ƙirƙiri wannan foundation domin taimakon al'umma.
Kamar da me da me ake taimakawa?
A wannan gidauniya ta yi shura wurin taimakon al'umma ta kowane fuska. Na farko, in ka ɗauka ɓangaren jari, ban manta Abdulhakim ya ba da jari ga masu ƙananan hali mutum 200, wanda ya ba ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita. Implication ɗin na haɗawa da Kaita shine yana kallon ƙaramar hukumar Jibiya da ƙaramar hukumar Kaita sun zama uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana constituency ne waɗanda Allah ne kaɗai ya san amana ko zumuncin da yake tsakaninsu. Sannan kuma in ka ɗauka ɓangaren matasa, Abdulhakim ya shiga cikin hidimar matasa 100%, ko kuma in ce foundation ɗin shi ya shiga cikin hidimar matasa 100%. Idan ka ɗauka misali kwanakin nan da ba a yi wuce kwana 5 ko 10 ba, Abdulhakim ya saka kofi wanda ya lashe maƙudan kuɗin da suka tasamma naira miliyan 3.5 a ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita, wanda ya ɗora kofi ɗaya a ƙaramar hukumar Jibiya, sannan ya ɗora kofi ɗaya a ƙaramar hukumar Kaita. A tunanin shi, ta ya za a yi ya empowering matasa, ta ya za a yi motivating matasa, a sa masu courage na cewa, saboda idan ka ɗauka ita ƙwallo sana'a ce, akwai ƙasashen da zaka samu cewa suna da university waɗanda kawai ana koya wa matasa ƙwallo ne. So kuma sannan idan ka kalli yanayin kyaututtukan da aka ɗora, ka san cewar an ɗora kyaututtukan ne ba kawai don a zo a yi ihu ba, an ɗora kyaututtuka ne don a samu matasa courage, sannan kuma don a ba su wani abin da za su dogara da kansu. Wannan kenan. Sannan kuma idan ka ɗauka ɓangaren lafiya, Abdulhakim ba a yi wata ɗaya ba gidauniyar shi ta sake yin ƙoƙarin duba mutanen da suke da ciwon kansa, wanda mun je gundumar cikin Ɗaɗɗara, cikin Ɗaɗɗara district, mun je mun ƙaddamar da wannan aikin. An duba mutanen da suke fama da cutar kansa, wanda idan da ka je a wurin, na tabbata za ka iya yin kuka in dai kana da tausayi, saboda mutane suna neman mami za su saka bakin su ba ta abin da yake damun su ba. Amma wannan matashin ya yi bincike, ya gane cewar ga yadda ake yi, ga kuma yadda za a yi. Sana ya je ya ɗauko ƙungiyoyin da suke da alhakin kula da irin waɗannan matsalolin, ya ɗauki dukkan responsibility na wannan hidimai, ya zo aka yi, kuma mutane da dama suka yi godiya, suka yi appreciating. Sannan idan ka ɗauka kwanakin nan, ba a fi kwana 5 ba, Abdulhakim gidauniyar shi ta biya ma islamiyoyi 60, ta duba waɗansu yara da suke da maraici da kuma yaran da ba su da ƙarfi, an biya musu kuɗin makarantu na shekara ɗaya a islamiyya. Sannan ƙaramin ƙaramin abubuwa a age mate ɗinmu a yanzu, Kusan duk wanda zai yi biki, Abdulhakim ya ce man in sanar da shi, insha Allah zai san abin da zai yi, wanda yana cikin yi yayi ma adadi. Akwai wanda ya kira ni yake tambaya ta idan Abdulhakim wai yaushe ne za a yi zaɓen Abdulhakim. Na ce mishi ai ba takara yake ba, lokacin zaɓe ba ne.
Dama ni ma na son ne maka wannan tambaya cewa yawanci zaka ga idan mutane suka zo suna yin waɗannan abubuwan, daga baya kwatsam sai ka ji sun fito da harka ta siyasa. Shin waɗannan abubuwa da shi wannan bawan Allah yake yi, ba ka ganin cewa ma kila nan gaba kaɗan zai ma iya fitowa siyasa?
A kullum idan aka yi min wannan tambaya a gidajen jaridu, abin da nake ba da ansa shine ansoshi guda biyu. Ansa ta farko ita ce, idan har yin abubuwan kirki da jajircewa wurin taimakon al'umma da tsayawa tsayin daka wurin sauraron al'umma shine symptoms ɗin da yake nuna cewa mutum yana da interest akan hidimar siyasa, ina tunanin cewar to mu gode ma Allah, Najeriya ta fara canza salo, ma'ana an fara samun mutanen kirki suna da interest akan al'amarin siyasa. So dan mutumin kirki yayi abin kirki, an kalli abin kirkin shi, kuma an ce ya zo a bashi ikon riƙe wasu al'umma, ina tunanin wannan ba laifi ba ne. To mu aje wannan a gefe domin babu wannan a cikin zuciyar shi, ba kuma dan hakan yake yi ba, saboda ya fara hakan tun kafin a fara tunanin cewar zai iya fitowa ya takara ko kuma lokacin zaɓen ma. Na biyu kuma, mutane suna ta kiran, musamman mu da muke kusa da shi, suna ganin cewar muna cikin hidimar siyasa, wai me zai hana mu ba Abdulhakim shawara ya zo ya tsaya takara? Ni na kira Abdulhakim na ce mishi, to wallahi ka jawo rikici, saboda mutane yanzu abin da suke ƙoƙari shine ka zo ka tsaya masu takara, domin sun fahimci cewar kana da zuciyar kirki kuma kana son al'umma kuma kana da ƙoƙarin ka taimaki al'ummarka. Sai ya ce min mu dakata, hidimar nan ba yanzu za a yi ta ba, lokaci bai yi ba, sannan kuma mu muna yin abu ne don mu taimaki al'umma. Na ce mashi duk da haka, shi mutumin kirki shi ake ƙoƙarin a jawo shi ya shugabanci al'umma, ba koko ba kan shi yake ba ya nuna gogewa ko wani abu sana a ɗauke shi. Ana cikin haka mutane suna ta requesting cewa Abdulhakim ya zo ya takara. Kwatsam sai wani babban ɗan siyasa kuma jigo a jam'iyyar APC, wanda shi ne yake riƙe da mataimakin shugaban jam'iyyar APC, wato Alhaji Bala Abu Musawa. Alhaji Bala Abu Musawa, kalaman da ya yi su suke nuna kamar ya buga ma Abdulhakim waya ne ya ce ka zo Jibiya ka yi takara a majalisar jiha. Dalilin da yasa na faɗi haka shine ya ce jam'iyyar APC ba za ta sake zaunawa a cikin falo a ɗauki takara a ba mutum ba, ko kuma mutum yana kan kujera kawai a ce shi zai zarce saboda yana da uwa gindin murhu, alhalin constituency ɗin da yake ko kuma inda yake, al'ummar da yake wakilta ko yake shugabanta ba su cin gajiya ko ribar wannan shugabancin nashi.
Kenan yanzu na fahimce ka, shi wanda ke sama a halin yanzu bai gudanar da abubuwan da ya kamata.
Idan kai comparing ma da abin da shi Abdulhakim yake yi da abin da wanda yake sama yake yi, is uncomparable, ba za ka haɗa ba. Duk mutumin da ita shi shugabanci zo dai ban so in yi magana ba saboda lokacin yin irin waɗannan maganganun bai ba, amma dai abin da na sani shine Abdulhakim yana yin abu mai kyau kuma al'umma suna gamsuwa da abin da yake yi, kuma su ne suke mashi tayin ya zo ya tsaya takara. Na tabbata inda a ce wanda yake kai yayi abin da a yaba, mutane ba za su gayyaci Abdulhakim su ce ya zo ya masu takara ba. Wannan kenan.
Yanzu shi wannan bawan Allah da ake ta mai kiraye-kiraye ya ansa?
Eh, finally Abdulhakim ya ansa, saboda ko bai ansa ba ya ansa. Dalilin da yasa na ce ko bai ansa ya ansa ba, saboda magana ina so ka fahimci wani abu. Shi Abdulhakim, abin da mu muke kallo ko a lokacin da mutane ba mai talakawa suke so ake kallo ba. To amma tunda har ita jam'iyyar ta yi noticing cewa okay, mutane suna fakewa da farin jini da soyayyar da talakawa suke ma jam'iyyar APC, to kawai bari su yi karfa karfa, kawai mutum na zaune cikin falon shi ya zo kawai ya ce wane za a yi wuri kaza kaza wane, saboda kila ko in ana hidima kana yin billboard nashi ko kana zuwa kai, mutane sun bata da talakawan da ake wakilta, sun zo cikin Katsina sun tare, suna ƙoƙarin kulla connection da mutanen da suke ganin cewa su za su iya ba su mulki. Har gobe abin da nake faɗa shine Allah shi yake ba da mulki, ba dan adam yake ba da mulki ba. Mu daina saka mu ranmu cewar wane idan muka riƙe shi zai ba mu, saboda idan ka kalli hidima mai girma gwamnan jihar Katsina, ita kaɗai siyasa mai girma gwamnan jihar Katsina, wallahi ta isa ta tabbatar wa ɗan adam cewa duk duniya babu wanda yake ba da mulki. Saboda ni ko a mafarki ban yi tunanin cewa mai girma gwamna zai iya cin primary election ba, saboda yadda ake nuna cewa ni ke da kaza, wane nawa ne, wane nawa ne, wane nawa ne. Wannan sanadiyar ne yasa har yanzu shi Dr. Inuwa ya kasa dawowa daidai, domin wannan trauma ta kama shi ta cewar duk wani angle da ya dace a ce ya kama a siyasance ya kama shi, amma Allah ya ce mashi wannan ayar da na saukar ta cewa tutal mulki ni ke ba da mulki, to ni ke ba da shi.
Wasu za su iya cewa yawanci idan waɗannan mutane suka fito suna ayyukan arziki haka, kila idan aka dibi yanayin samayyar su da komi, za a ga cewa irin abubuwan da suke yi kamar bai kai na abubuwan da suke samu, bai kai na abin da suke yi ba.
Inda har wasu ma za su iya zargin cewa kila shi ma za a iya cewa turo shi aka yi domin ya raba kawunan mutane.
A dalilin da yasa ka ji muna ce ma Abdulhakim a ɗan ƙaramin tsuntsu da babban gida shine akwai, kasan ita kyauta ko shi alkhairi ko kyauta ma al'umma daga zuciya ne. Akwai wanda idan yana ₦10 zai iya sacrifice ya taimaki al'umma, ya kashe masu ₦9, ya zauna da ₦1. So Abdulhakim yana cikin irin waɗannan mutanen wanda ko jiya wayar da muke yi da shi yake gaya mu, wallahi bai taɓa samun natsuwa irin natsuwar da yake samu yanzu da ya ƙirƙiri foundation ba, saboda yadda mutane suna shiga hidimar siyasa, ana zagin iyayensu, a faɗi wasu abubuwa da iyayensu suka aikata na sharri ko na wani abu, a zo a yi attacking ɗinsu da wannan abun. Wallahi shi yanzu mutane yabon su suke, kuma addu'a suke ma iyayen shi, kuma suna cewa sun shirya tsaf. Wallahi akwai wanda ya ce min shi ba APC yake ba, amma idan har yau APC ta ɗauki ticket ta ba Abdulhakim, da shi za a shiga lungu da saƙo sai an tabbatar da nasarar APC.
Yanzu to kenan na fahimce ka, Abdulhakim yau idan aka ce yau gashi an busa ganga na a hito takara, kana ganin cewa duk zai iya doke mutanen da za su
Mu abin da muka yi imani da shi, mu ba za mu hito gidan talabijin mu cika baki ba, saboda mun gani yadda ta faru a baya. Duk wanda ya kalla abubuwan da suka faru zai kalla cewar yanzu, saboda an yi wanda yake hawa mumbari yana fariya, yana cewa shi ke da 'yan majalisa 20, shi ke da reps kaza, shi ke da kaza. Allah ya zo ce ni ke ba da mulki. Wannan aya ita muka tsaye kanta, ita kaɗai muka tsaye. Mu ba mu san ba mu yi tunanin cewa iyawanmu, zaƙewanmu, daɗin bakinmu ko abin da muke ma al'umma ba ne zai iya sa mu yi nasara akan abin da muke nema. A'a, mu mun san cewar wannan matashin da muke tallatawa, muke ƙoƙarin mu nuna ma al'umma muhimmancin bashi, mun tabbatar da cewar mutumin kirki ne, kuma al'umma sun gamsu mutumin kirki ne. A hakan muke so al'umma su yadda su ci gaba da yin addu'o'i, domin Allah shi ke ba da mulki, saboda mun yarda shi ke ba da mulki.
Wane fata kake da shi?
A fatan da nake da shi shine kamar yadda Bala Abu Musawa, Allah ya mishi albarka, Allah ya sa ya gama duniya lafiya, ya fito yayi wannan kalaman, abin da nake so Allah Ubangiji ya sa wannan abin da ya faɗa shine a zuciyar shi. Sannan kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya sa shi ma kada ya shiga cikin mutanen da za su yi karfa karfa a karya mutanen da suke da mutane saboda a ɗora wanda suke da interest a kan shi. Sannan ina roƙon, ina fatan Ubangiji Allah ya sa mai girma gwamnan jihar Katsina ya natsu, ya fahimci cewa abin da ya faru da shi darasi ne na cewa Allah ke ba da mulki. Don haka ya saki ragama, a ba al'umma dama, a ba esco da agent da kowa dama su zo su zaɓi abin da suke so. Kada a yi masu kama karya, a ɗauki mutanen da suka rena su, mutanen da suke cewa ba su san su, mutanen da ba su san ma ciwon su ba. Akwai lokaci da zai.
Muna godiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.